Nobody can create you better than how he created you. Da kan kuna sama kanku ciwon kidney, ciwon zuciya da supplement da kuke sha just because you want to slim down. Ku daina canza kalan jikinku saboda kawai kamar baki fari ba, ki je ki a sa miki drip na fari, ki je kina haske. We have so many men da suna son bakaken mata, amma ba su nan, ba bakaken matan ma. Duka sun je sun siya haske a asibiti. Wani ma sai aure ka ba don Allah ba. Ya aza kina da haske, to baki da shi. Kin ciki, jiki ya koma baki. Kin fara bashi haushi, kin haihu ya ce tafi gida, kuma sai ke kamar ya ki cuce ki. Bayan ke ka cuce kanki. Just yanda kake kai, Allah ya ce za ka yi auren mace ko don kuɗinta ko don arziki ko don wani abu, amma me, just be who you are. Mutum zai so ka, zai so ka dan Allah. Ba sai ka je ka kashe kanka ba. You don't have to go through all that stress just because you want to please somebody. Somebody who doesn't even know how you feel. Bai sani ba, yau in kika faɗi baki lafiya, bai san yadda zai yi ba. Saboda he is not really connected to you. Personal opinions ɗin shi ne ya kamar he wants to tell you cewa kin jiki da ko kin rage da yawa. I like the way I look. Bani da matsala da yanda nake I look. If you don't like it, sai ka je. But alhamdulillah, mama na da jiki, na yi jiki. Sai ka ga wani ya fito yana ce maka kin yi jiki da yawa. So what? Je in surgery, I should go under the knife just because I want to please you? Idan ba ni ne raina yake so ba. And I don't put myself a irin risk ɗin nan. Ina yin abin da ya kamata. And you eat right, you chop right, and that is how it is. Don't starve yourself. Rashin cin abinci ba shi zai sa ki rage jiki ba. Eat the right fruits at the right time. Kuma za ki ga ki rage jiki and you'll be more calmer. So akwai dai recipe na natural fruits ɗin in kina so ki rage jiki, we can offer you that, but kar ki tozarta kanki. Akwai abubuwan da za a iya haɗa muku, duk wanda yake so ya rage jikin za mu iya haɗa muku, har da miracle seed ɗin ma za a iya samu, but kar ki yi shi saboda wani yana ce miki. Idan dai kin jiki da yawa, kafanki na damun ki, ba ki iya tafiya da kyau, ko kuma you feel there's some certain things that you're depriving yourself saboda kina da jiki, you can contact us. Ga number na a wurin, ki kira ni ko ki mana message a kasa, I will get back to you. Duk inda kike zan haɗa duk abin da za a haɗa sai a baki. Amma hi everybody, my name is Khadija. Welcome to our YouTube channel. If you like our video, please like it, subscribe, and comment on the section, share with your friends and family. If you have your business you want to show to the world, we've got your back. So, why some men are not good in love making? The ability to have a satisfying and sexual experience can be influenced by a wide range of factors, and it is important to approach this topic with sensitivity and respect. But today, here are some potential reasons why men might struggle in the realms of intimacy and making love. And the number one is the lack of education and information. When I talk about the lack of information and education about sex, is there's what we call the sex education, which when a child is growing up, you get that from your parents. I'm not going to say that we get that from parents because we are Africans and sometimes we hardly open up to our kids and tell them this is what you should do and this is what you should do when it comes to sex and everything, when it comes to adult conversation. But what? In that aspect, we hand it over to the teachers in school, and that is why it's good to send your child, your son, your daughter to school early. There's some certain things the parents are not really shy, but in our culture, it's unlike a mother to sit down and talk about relationship, sex with her children. And so that is the duty of the teachers. I'm going to come to the teachers now. You're ordained by the government to teach the kids, and for a mother or a parent to take a such amount to school to bring their child, they believe you're able to take care of them. They leave you, Train them and they would become good kids, educationally and morally. You're not just there to teach them how to read and write, you're teaching them how to socialize and come at everyone in however way they come to you. So in such aspects, we have a problem when it comes to sex life of a man. And men, they just know how to make love to a woman, but it's not like they actually have the information and a lot of knowledge on it. The generation is a very simple generation. You can always go to YouTube, you can always go to your Google and search whatever you want. But even in that case, we have people that already know, they've been taught in school, and that is why we have people from every organization coming to the schools and teaching the girls. Like when I was in primary school, I would say in secondary school, from sanitary pad, they came over. We didn't know, we only know about the sanitary pad. And they come, they tell us, this is how you do it, this is how you do it. While our parents cannot do that to us, our teachers might not be able to do it practically like they did it. And they had to separate the boys and the girls. And the Gold Circle company also came and they went to the men place. And that is how you enlighten people a lot about what they are doing. And that is how when you grow up, having sex and everything is not a hard thing. But if you're not taught in school and everything, you can always go to your YouTube channel, go and watch porn, and go and search Google for every information you have. So lack of education and knowledge is actually a big setback when it comes to lovemaking in a relationship. So education, we learn every day. Education is the key of living. So learn, it's allowed to. And the next one is performance anxiety. Performance anxiety and the pressure to perform can lead to nervousness and difficulty in maintaining erection or delaying ejaculation. Whatever you do, anxiety is not a simple word as it sounds. Anxiety is very, in the medical terms, anxiety is a very big issue which no one should go through it. Anxiety will just make you to have to not even have an erection. Anxiety can make you just come in 2 minutes, and anxiety can make you not to even come. So when it comes to the sexual relationship and everything, men actually have a lot of problems when it comes to these two things. You see the lack of information and knowledge and the anxiety. The anxiety is actually a major problem. So you keep the anxiety different. The nervousness, you're just nervous. I want to do this and get away with it. I want to do this. When you love is all about affection and feeling. So I don't think there should be any anxiety and nervousness when it comes there. Take your time, do whatever you're there to do. It's meant to be enjoyed and not endured. And so the next one is now stress and mental health. When I talk about stress and mental health, I mean depression and mental issue. Like I say, the sex is actually about the mindset and everything that has to do with the whole of your body. The mindset have to be there. You shouldn't be depressed. Don't be overstressed. Mental issue too is good. You is not good. You have to be calm. So in whatever you're doing, you need to just gather your attention in one place. Make sure you're doing the right thing at the right time. Make sure you don't have anybody waiting for you downstairs. Make sure you don't have anything to do. Make sure nobody's going to knock at your door unexpectedly, and then you get off the mood. So in whatever you're doing, try to just make it perfect. If not, that is how you get to be tagged as a man who is not fun in bed. And the next one is health condition. Everything mind, everything the body, everything the blood, and everything has to do, sex got to do with everything. Sex got to do with your mood, sex got to do with from your head to toe, everything in you, the whole of you, the mindset and you. And when we say When we say health issues, we mean diabetes. Diabetes is a very big setback when it comes to love making and when it comes to making your woman satisfied. Diabetes is a big set and back set. It's not something we cause ourselves, but we have medicine that we can actually use to prevent those things. And we have cardiovascular issue. Cardiovascular issue too is very regular in men. So in everything you do, try to eat healthy. The sex have to do with a perfect blood pumping through your brains and your veins all together. So the cardiovascular issue too is a big issue. Try to relax and eat healthy. And the hormonal imbalance too. The hormonal imbalance can cause everything. So eat healthy actually and try and exercise. It has to do with your mindset. So those are the actually things that make you think you're not good in bed or you're being tagged one who is boring in sex. You stay for 1 minute, you don't have a good erection. Before you come, you're there, and that is how women don't like it. So the hormonal balance can affect sexual function and desire. You just lose interest, and that is not good for your relationship. And relationship dynamic, lack of emotional connection and unresolved conflict. So in a relationship, of course, we have conflict. There's no way you're frowning and I'm frowning and we're gonna have sex. No, there's no way that's gonna happen. So there have to be that balance. There has to be a relationship and resolve. You have to resolve everything it is. Emotional connection. When you don't have his time, he doesn't have the time. It's all about work, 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 and you got the connection is not there, so you're not going to be fun, and that is how your woman will jump from one man to another because you don't have what it takes to make her happy. And the last but not the least, we have the substance abuse. The substance abuse, you get that a lot from people, even in the hospital, they let you know that when you use medicine in sexual forms, it this distracts everything. The drugs include alcohol and drugs too. There's some people who just go for to the chemist and they're going to buy this and Viagra just to be like a horse and everything. No, don't overdo everything. Whatever you're taking today has a nice side effect. Whatever you're eating has a side effect. So why would you just say you want to be perfect in bed? Yeah, you want to be perfect. Everybody wants to be perfect in bed. But what you do is just eat healthy, exercise, eat regularly, and do what it takes. Do everything according to the time. So don't be deceived by people who just come and just mix their concoction and say when you buy this, you have the big erection and everything and everything. You get carried away. It's okay if you want to try, but you don't have to try it every day. Like, it's just constant eating you. You cannot do anything until you take anything. And that should have a side effect. It's important to remember that sexual experience completes deeply personality. You have to enjoy it. It's about personalities. You have to agree with me to agree with you to want to do anything with you. So it's all about stress. I'm comfortable with you, you're comfortable with me. I want to have you, you want to have me. Two have to come together before they can enjoy sex. Like I've always said, sex is meant to be enjoyed, not endured. So next time when you're thinking why you're not good in bed, these are the factors I just listed, and maybe you should work on them, and you will come back and tell me something positive. Thank you very much. My name is Nana Khadija. If you like our video, don't forget to press the like button, subscribe to our YouTube channel, share with your friends and family. You can also drop your comments. We're always here to read your comments. And if you have a little business you're starting up, a big business, you need the world to see it, we've got your back. I still remain your favorite host, Nana Khadija, and have a lovely day. Thank you.
Okay, salamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan shirin namu. Ni ce dai taku mai suna Nana Khadija, and today na zo muku da sabon topic. Yau muna son yi magana akan, da shike dai kun san muna magana akan duka fannonin da ya shafi rayuwa, but every day got a topic. So yau ina son yi magana akan yaran kishiyoyi, wanda muke kira a turance stepsons, stepchildren, yaran kishiyanki, yaran kishiyanka.
A wani lokaci sai ka zauna kana tunani, so many of you kuna so ku yi aure, amma me, yawanci sai ku zauna kuna tunani, to idan na auri mutumin nan, matan shi fa, kaza kaza, yaran shi fa sun girma and they are not kids anymore, su ba yara ba ne. Kana tunani ya zan yi handling ɗinsu idan na shigo gidan aure, menene? So menene a ciki? Rayuwa ce, kuma abin da Allah ne ya riga ya kaddara. Aure, getting married, a ƙara aure, a yi mai, ba wani abu ne. Zaka ga wani ma matan shi ne ta rasu, so yana so ya ƙara aure, amma me, yarinyar tana tunani, ni ba zan iya auren mutumin nan ba, yana da yara da suka kai ni girma. And akwai wasu scenarios da yawa zaka ga irin wannan gurin, sai ka ga an fasa auren ma kwata-kwata, ba za a yi ba. Amma me, ba wani abu ne da sai kun kashe kanku akan shi ba. Rayuwar nan fa, haƙuri fa shine komai. You just learn, ku gane yadda za ku zauna da mutanen nan, ku gane halin su. Dama a fannin rayuwa dama dole sai hali, an gane hali ake iya zama tare. So first of all, yanzu idan ke kina so ki aure kuma mijinki na da yara and you're thinking ya za a yi, you want to go by with this kids yanda ba za ku samu matsala ba, ko kai kuma kana tunanin ina son auri matan nan amma tana da yara manya-manya, how do I cope with them? Don't worry, you're in the right place. Zan ba ku ɗan shawarwari kaɗan kaɗan, although I'm not perfect though. Yawancin kuma kila kun fi ni sani ba, me muna kara ma juna education ne, ko ba haka ba? So zan ɗan yi listing wasu abubuwa da procedures da ina tunani idan da za mu dinga bi haka, yaran kishiyoyi ba za su dinga zama mana damuwa ba. Yawwa. And kuma ina gaya muku, I'm still telling you cewa muna nan idan kuna da abin da kuke so a muku talla, small business with your shikini money, za mu tallata ka duniya kuma mu taimaka maka kasuwancin ku ya samu karɓuwa. So na ɗaya shine respect, ba da girma ko girmamawa. Idan kuka lura, girmamawa yana cikin gishirin zaman duniya zan ce, saboda dole ka ba wa na gaba da kai girma kamar yadda kai ma kana so na baya da kai su ma su baka girma. Respect is reciprocal. Sai ka bani girma zan baka girma. Ba ruwan girma da ko yaro ne ko babba ne, ba ruwan girma da wannan. So idan aka zo maganan aure, wai a ce kina so ki auri namiji yana da yara manya-manya, ba wani abu ne. All you need to do is that abin da zaki shine kada ki je kina nuna musu kamar ke ce uwarsu. You understand? Kada ki je kina musu harkar manyanta, a'a ai ni matan babanku ne and blah blah blah, sai ki dinga yin wani hali yanda bai kamata ba. No. Ko da a ce yara ne, suna buƙatar respect and they don't even know you, ba su san ki ba. So it will take time ai. Dama sai an zauna an ɗan kwana biyu za a gane halin juna. In ma za a yi gaban ne, za a yi daga baya, in ma ƙaunar za a yi, za a yi daga baya. Amma me, the first thing zaka ga mata suna yi shine in suka shigo sai su dinga shan kamshi kanshi, suna ai yanzu ni matan babanku ne, kaza kaza, na zama uwarku. Kar ka taɓa nuna wa yaran step cewa ke mamansu ce dole. Akwai lokacin da su a zuciyarsu za su ɗauka cewa ke mamansu ce. Until then, dole sai sun gane halayenki masu kyau da marasa kyau. Ko da yaro ne yana karanta halayenmu, ko ba haka ba? So don't go and start acting like ni matan babanku ne, dole ku bani wannan girman, ko kun ki ko kun so sai kun bani wannan girman. There is nothing like that. Ba wani abun sa da zaka sa yaro dole baka girma if he doesn't want to. Akwai wanda kuma naturally zaka ga jinin su ne bai haɗu ba. I'm not saying it's okay a yi gaba fa, but me, a rayuwa ma dole sai jini ya zo ɗaya ake rayuwa tare. Ba fannin aure ba ma gaba ɗaya. Kawancen ma idan jininka da mutum bai zo ɗaya ba, there's this little hatred you have for that person. Sai ka ji kai, ni fa bana kin jinin wannan fa, amma I don't just like him, ban so shi ba, bai kwanta min a rai ba. So first of all, in ka je gidan miji, you need to be calm, you need to observe. Akwai yaran da ba sa son shishshigi. Kun ga most especially yaran nan da ake cewa mamansa sun rasu ne ko kuma babansa sun rasu ne, and from nowhere you just barge in kana so ka zama cewa dole yau yau sai sun ɗauke ka a matsayin iyaye. Wannan abun zai maka wahala sosai a ƙarshe ma idan matan tana son yaranta da yawa ko mijin na son yaranta da yawa, idan abun yana so ya kawo matsala, zaka ga ana neman divorce as an option, which is not an option. Dama dole a zauna a gane juna. Yaran da mamansu aka yi mata divorce ne, she's divorced, Yaran nan suna da wani pain that is stuck in their heart. The thing is, idan mamansu ba rasuwa ta yi ba, wannan kuma sun san nature ne dama rayuwa sai an mutu. Idan ba mutuwa ta yi ba, idan baban ne ya sake ta, there's this hatred they always have for amarya, saboda suna tunanin amaryan nan ne ta sa aka kori babar mu. So that hatred between matan da yaran dole akwai shi a ciki. Hakuri zaki yi. Don't try ki shiga cewa dole ke mamansu ne. You don't force them into doing that. Ke dai kawai ki zauna a matsayin matan babansu, ki yi musu abin da ya kamata, kyautata musu, banda idon kallon harara, banda kallon harara. Respect them, even though su yara ne, you need to give them that respect. Shine su ma za su baki. Abin da ka bayar shi ake baka. So mistake da mata da yawa suke ko maza da yawa suke, a ai an kori maman ku, an aure ni, there's nothing you can do, you have to respect me, kaza kaza, dole ku ɗauke ni a matsayin uwa. Ba dole ba ne yaran kishiyoyinki su ɗauke ki a matsayin uwa. Kar ku yaudari kanku. Ba dole ba ne, saboda the love and everything is not the same. Ke kin zo kina, you're trying to force yourself to be a mother figure to this kid, and kuma ba wai son ki suke yi ba. Dole fa sai kin sun so ki. So abin da ya kamata ki shine mai ki nuna musu halayenki mai kyau. Show them that you care about them. Kina musu cewa ba wai position na uwa bace shine damuwanki, no. Ke su baki naki ɓangaren a zuciyarsu na respect, su baki space naki da girmanki a matsayin matan babansu. Ba sai kin rush in kina so ki zama uwarsu ba, no, ba za ki taɓa zama uwarsu ba. So you just try as much as you can, convince them su dawo gefen ki, be kind to them, ki musu abin da ya kamata. Su lokaci zai zo zai kai za su ce, "Okay, matan nan fa tana da hali mai kyau, I'd love her to take a mother figure." Ko ba haka ba? Ina so ta zama uwata ɗin, ina so ta ɗauki wannan position ɗin na mamana. Yaran ne suke determining wannan, ba baban ba ne kuma ba maman ba ne. You just have to do that. And the next one is, kada ki je kina wa mijin nan iya yi ko matan iya yi, especially yaran da an kore mamansu ne. Akwai abubuwan da ba za ki yi a gaban yaran ba, sai su they feel intimidated, sai su kama, "Okay, matan nan fa tana abin nan ne saboda tana son ranmu ya ɓaci, ranmu ba zai daɗi ba." There's no way za a ce yau mamanki ba ta gida ko kuma Allah ya ɗauki ranta, sai wata ta zo tana ma babanki anyhow, or she's trying to make you look foolish, kaman ku ba ku da mahimmanci, ko kuma ba ma wannan ba. Sai ka ga wasu mata in aka aure su sai su zo su yi kaba kaba, har da mazan ma. I've seen scenarios like that, inda zaka ga namiji ya aure mace, ya je kuma he's taking over everything. It's okay to take over, amma menene, ka san space ɗinka, know your space. Duk wadda babansu ya rasu ya bar mamansu, tabbas kun san property ɗin, it belongs to the kids. So ba za su ji daɗi a ce yau an gan wani ya zo, he's staying with their mother, ko suna soyayya da maman shi. They just feel like he's trying to take everything as ɗaukar kayan su ne ko kuma position ɗinsu. A sai ka ga irin wannan iyaye ba za su iya ba yaransu abin da suke so ba. Sai ka ga ɗayan partner yana poisoning mind ɗin partner ɗin, bayan mutanen nan tare ka zo ka same su. You make it seem like, "Okay, ba zan ba ku komai ba fa sai har wannan." Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan da sake saduwa. Ni ce dai taku mai suna na Khadija. Yau kuma na zo muku da wannan zafafan topic mai mahimmanci. Gishirin zaman duniya shine topic na yau ma. It's called personal hygiene. Tsafta. Tsafta. Tsaftar nan kuma ina so in emphasize shi akan mata, mata ne. So yau akan tsafta za mu yi magana. So idan kuna da business you want to show to the world, za mu taya ka maka talla a very small affordable kuɗi. Sai dai ka zo ka gaya mana, mu kuma za mu yi maka talla yadda kake so. So yau ina son in magana akan tsafta. Bari ki ji, da mai aure ke da mara aure, da yara da manya. Abin da yasa na yi emphasizing akan mata, mata ɗin, Saboda mu muna da saƙo-saƙo a jikinmu da yake sa mu mu zama very sweaty. Ba kamar namiji ba, forget about namiji. Idan namiji zai wari, ya je ya yi warin shi, neman kuɗi yake yi, wannan daban. But what about you as a lady? Ba ku jin kunya kuna gida, miji ya je aiki ya wuni ya dawo, amma sai ya zo ya ji still kina wari. Sometimes fa ba wai akan turare ba ne fa. Sometimes fa it's not about turare. Sai ka ga wata matan in ta tashi da safe ba za ta yi wankan nan ba, ba za ta yi brush ɗin nan ba, she's not gonna do anything. A zauna a wuni da tsamin nan da aka kwana da shi aka tashi. Tsamin nan kuma yana is getting used to your body, yana shiga cikin jikinka. Yana shiga cikin jikinka. Akwai wacce wallahi in ta macen da in ta wuce ka, wallahi zaka ji kaman ka yi amai. Clean your houses. An ce hanyar samun namiji shine ta wurin abinci ko? But amma ni I don't want to believe that hanyar samun namiji shine ki zama da tsafta. Wash your hair, brush your teeth, ku share gidajenku, mop your houses. Nawa ake sayar da turaren wuta if you need to? Yawancin ku za ku kuna da yara, ga cushion, ku bar yara su zuba ruwa akan cushion, su zuba ruwa akan carpet and all that. Ɗaki na wari, ke kina wari, yara na wari, so unkept. Idan ke ne mijinki, za ki ji daɗin yanda kike wari? Wata ma saboda haushi, bayan an gama komai, an yi abincin dai an gama, last last za ka ji ana kai na gaji, ba zan yi wankan nan ba sai gobe. Goben ma fa ba da safe za a yi ba. Ya za a yi kina mace ma ki je ki bacci ba ki wanka ba? That's one thing I want to know. Ya za a yi? What happened to personal hygiene? Sai ku yi ta mamaki kuna mijina ina mishi kaza kaza amma yana bin mata. What do you expect in ke ne fa? Ba dama ka riƙe mutum ka ji shi. Hijabin nan an dinga sawa kenan, an dinga sawa, an dinga sawa kenan. Ga hayaki, ga mene. You need to separate them. You need to separate your hijab. Ba wai dan kina gida zaki fita ƙofa ki siya abu ki ja hijab da kike girki da shi a kicin ki fita da shi ba. Kina shiga hakkin mutane ne. I mean, you need to smell nice. Wannan hakkin mutane ma kike shiga. Kar ki ce wai hakkin kanki ne, ai ke ne kike ma kanki kanshi. No, hakkin mutanen da suke tattare da ke. Kaga mata tana shayarwa, she's not neat. Za ta tashi kuma ta shayar da yaro. Ta yaya yaran ba su yi ta rashin lafiya ba? What you think about wannan diseases? Kuna raina shi ne? Kaga yaro ya ta amai da zawo, ka rasa me ke damun shi, ba wani abu ba ne. Gashi lokacin zafi abun ba daɗi. Kaga jikin mutum har gishiri gishiri yake yi, amma still kuna da zuciya da za ku ɗauka jikinku, ku ɗauka yaronku ku bashi nono. And you expect your child to be healthy. Ba kana tunanin kuma kar amai da gudawa ya dami yaronka. I mean, what happened to personal hygiene? Kaga mace ba za ta iya wanke brassiere ba. I'm not exposing anything here. Ina ƙoƙarin muna magana. I just need to say it. Dole ma sai na gaya ne. Ku dinga tsafta mana, ko ma ba don kanku ba, ko ma ba don mazajen ku ba, saboda yaran ku. Ba yanda za a yi yarinyar ki ta ganki kina wuni baki wanka, ita ma ta ce za ta dinga wanka sau biyu a rana. What happened to wanka sau biyu a rana? Kin tashi da safe ki brush, take care of yourself, sa turaren nan. In baki da turaren, ki sa powder nan. Powder ne iyayen mu suke amfani da shi da, ko ba haka ba? And they're not smelly. Powder nan shi zai absorbing zafi. Saboda in zafi ne ya bi jikinka, shi ne kana wannan. So wannan powder nan ma zai janye ruwan jikinka. Ku dinga kula da jikinku. Wash your underwears. Ko brassiere biyu gare ka, ki sa yau, ki sa gobe, you wash the other one. You wear this, you wash the other one. Your underwear, kar ki jira wai sai kin sa yau Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ki zo ki tattara shi ki wanke. No. What happens to washing them at once? Ki ga mace ta sa pant yau, gobe ta wuni da shi ta ƙara sawa. Kuma sai ku yi ta abin na ban mamaki ne, ku kuma kuke mamaki cewa mazajen ku na fita waje suna neman yara.
Nawa ne turare in ba za ki iya siya ba? Ga 'yan ɗuri ko 500 za ki iya siya a ɗura miki a gwangwanin nan. Amma mind you, ko da da turaren, idan jikinki ba tsafta, za ki warin. Shi turaren ba wai kashe warin yake ba, no. You need to already take care of yourself. Idan akwai turaren da aka ka sa, warin jikinka ya fita daban, turaren ya fita daban. So turarenka ba shi yake hana warin jikinka ba. It's actually maintaining it. So you need to wash off your body very well, sai ka sa turaren. It gets used to you, saboda idan yana fitowa daga pores ɗin jikinka, wannan wurin da akwai zafin nan, you get better. Me zai faru? Mijinki ya tashi da safe ya tafi aiki. Cook, wash the place. Ya dawo ya zo ya ga wuri da tsafta. Fix your bed, clean everywhere, make it look sparkling. Amma wasu yanda miji ya tafi haka mata za ta tashi ta shiga ga makwabta, ta tashi ta shiga nan, ta je nan, ta je nan, ai ta yawo da hijabi ɗaya, a je a wuni a rana, ku zo kuna sallah da dirty hijab. How do you even do it? Ka ga mace ta kasa daɗewa tana sallah saboda ita warin jikinta ma ya fi ƙarfinta. Ke ne kicin da hayaki, ke ne bayi, ke ne kaza, ke ne kaza, ke ne rana, ke ne me, ke ne kuma sallah da kayan. Miji ya dawo da daddare, kin zo facal facal kina tsami. What do you expect? Mata, mu dinga tsaftace kanmu. Muna da tsako-tsako a jikinmu ne da yake sa mu zufa. It's okay, it's normal, ba ciwo ba ne. Amma me idan ka bar shi ne ya zama maka ciwo, kana shiga hakkin mutane that live close to you, people that are around you, shi ne ya zama maka ciwo. Learn to take care of your personal hygiene. Kumbunan nan naku, cut it, cut it short. If you want to keep it long, keep it neat. Gashin nan naku, keep it clean. Idan baki so ki yi kitso, wash it and pack it well. Ba sai kin bar kitso ya yi sati 10 ba because you don't want to go and plait your hair. Za ki iya kuncewa, wash it, comb it and just pack it. Sai ka ga mace an je an wanka, ga kitso, a zo a kara ɗaurawa, a kara ɗaura kai a kai. Ya ta tsami, you don't know what you're doing to yourself. Nawa ake sai da ƙananun hand dryer nan if you are not permit to go to the salon? How much is a salon now? Ba zai wuce 1000 ba wankin kai ko one five. Duk yanda abun yake, your husband would love to give you. In ba haka ba, me yasa zaka ga mace daga zaran ta je salon ta dawo ranar, zaka ga ba da ɗan kwali miji zai zo ya same ta ba? Saboda me? Ta san gashinta na kanshi. There's this confidence you come with when you're clean. There's this confidence idan ka san jikinka da tsafta kuma kana kanshi, akwai yanayin da zaka shiga wuri da ƙarfin hali ne ko ake ce mishi confidence dai. Da isa, you know, ka san kayi kana kanshi. You're not insecure about the way you smell. You're not insecure about your hair. You're not insecure about kayan da ka sa. You feel, okay, I'm good to go. Mata mu, aren't you seeing yourself? Ka san baka kai ba kenan. You're downgrading yourself. Kana rage authority ka da kake da shi akan matanka, which is not supposed to be so. Kai ne namiji, tabbas. You're the man of the house. Tabbas idan abin da ka ce ya kamata ya zama na haka ɗin ne, unless idan kuma tana da shawarar da za ta baka. Men are the head of the houses. Namiji shine kan gida. Idan mijinki ba zai iya zauna da ke ya tsawaita miki ba, kin ɓata, ki ɓata rai, wai sai dai ya ce bari in je in gaya mamanki, to gaskiya akwai gyara a wannan lamarin. So maza suna son mata masu ajiye musu sirri, ɓoye mashi sirrin shi. In ya gaya maki abu, kar ki ƙara gaya ma wani. Ki riƙe shi, ai zai iya gaya wani ya zo ya gaya miki. Wani abun ba sai ka faɗa ba. Show them the results, not the process. Sai ka gama kammalawa, ka samu abin da kake so. Wani ba jin daɗi yake ba. Wani bai so ba inda ka samu wannan contract. Wani bai so ba. Saboda signature ɗaya mutum zai je ya ɓata, ka rasa shi kenan. Saboda me? Saboda ka Allah ya haɗa ka da mata mai zuban baki. Za ta yi ta gaya ma wanda bai kamata ta gaya wa ba. Show them your result. Sai ka yi abu, ka yi succeeding, sai ka nuna, ba wai pre-result ba. When you're doing the process, you don't need to show the process. Just show the result.
Ku zama mata masu ajiye sirrikan mazajenku. Ku rufa wa mazajenku asiri. Kuna kallo sai ku wani abu ma ba daɗin faɗa. Ba daɗin faɗa. Sai sau nawa za ka ga mai gida ya yi wa 'yar aiki fyaɗe, irin abun nan sai ka ga ba za ka ji ba a wasu gidaje. Matan ta gani ta sani, amma me, she value her relationship. Tana ganin kiman aurenta. Don Allah ya jarabce ta ta wannan fanni sai ta ce ba za ta yi ba. Ko don Allah ya jarabce ta ta wannan fanni sai ta ce sake ni in tafi, which is not supposed to be so. Wani lokaci once in a while Allah na turo maka, yana jefa maka ya ga ya zaki, how will you handle it? Are you calm enough to handle this storm I'm turning to you? Kamar yadda kullum yana baka alkhairi, wata rana zai baka abin da zai je bari in gwada imanin bawa nan ya gani. Idan kuma ka zo ka yi fumble, sai ka ga ka you know pass. Allah ya taimaka. Maza suna son matan da za su ba su shawara, matan da suke da haƙuri, matan da za su gaya mishi, "Okay, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru." You need to let your man know about your past. Ki gaya mishi rayuwar bayanki. Sai ka ga wasu za su yi aure a ta kame kame, ba a son makwabta su sani. Saboda me? Saboda wani rayuwar da ta yi a baya. Amma menene? Ina so ki sani kuma ina so ka sani cewa ba wanda ba shi da past life, ba wanda bai yi fuck up ba already, ba wanda bai yi fumble ba daga baya, babu shi. Nobody is perfect and nobody is going to be. Nobody is perfect. Idan kai your childhood was perfect, idan kai your teenage was perfect, you didn't do anything, you didn't fornicate, you were not raped, you didn't steal. Wani ba haka ba ne nashi. Allah na gwada mu ne in a different ways. God, Allah yana gwada mu in a very different ways. It depends on yanda kai ka riƙe naka. Saboda za ka yi auren mace, bincike na da kyau, amma tsawaita binciken ma ba shi da kyau. Idan kana tunanin yarinyar nan an ce anguwan tana bin maza da yawa, kai mata nawa ka bi kamun ka zo kanta? Kamun haka ji a zuciyanka kana so ka aure ta. Duk macen da ka haɗu da ita a rayuwa ba wai mistake ba ne, that is how it is destined. Abu baya faru da kai sai Allah ya sa zai faru. Ba zan zo in zauna a nan ina muku magana ba sai da Allah ya yarda ya tabbatar cewa za a yi haka. Idan ba haka ba, ba iko na ba ne, ba ikon director na ba ne. So duk abin da kuka ga kanku a ciki, ku riƙe shi. Sai ka ga za a yi aure, mutanen anguwa su zo su ɓata yarinya, miji ya dawo da kuɗi, ƴan ba wanda yake ci min rai kamar ƴan uwan miji mata. Mata ƴan uwan miji, za mu ga Allah kuwa? Kina so ke ma ki je gidan wani ki aure, amma kina tsawaita wa naki. Kina tunanin yadda kike kin budurwan yayanki, baki tunanin yayan saurayinki ta ki jininki ke ma. Everything is reciprocal. In ka bani good, you get good. In ka bani bad, you get bad. Ƴan uwan miji, kuna tsoron Allah kuwa? Yau ki zauna a lambaran ki ce tak ke sai yanda kika ce a yi, baki tsoron kewa za ki je gidan wani? Baki tsoron ki je can ke a cikin a kisan ki? Do you know how it feels to be rejected? Kun kashe aure da yawa saboda selfish interest ɗinku. Yawan ku kuma kuna zaune a gida bazawwarai, amma kun kasa tunani menene yake jan haka. Kin kasa sa yaron wani ya kwanciyar hankali, ta yaya kina tunanin ke za ki kwanciyar hankali? Idan kin tirsasa auren wata, kina tunanin ke ba za ki aihu ba ne? Ƴan uwan miji, wannan naku ne saƙon wallahi. Ku mai da hankalinku, kuna da yara. Yawancin matan ƴan uwan miji nan da kaga suna hana, wallahi yawancin suna gida a sake suke. Saboda me? Sai ka yi ma wani fatan alkhairi, alkhairi ke dawo maka. Ba yanda za ka yi wa wani fatan sharri kuma alkhairi ya dawo maka. It doesn't work like that. Allah ba azzalumin kowa ba ne. Yanda ka yi abinka haka zai biyo maka. Ku bar ƙannenku maza, ku bar yayanku maza su aure matan da suke so. Saboda kuma ku samu wurin zama a gidan surukanku. Saboda kuma yaranku su samu wurin zama a gidan mazajensu. Duk yanda kika sautata ma matan yayanki ko matan ƙaninki, haka za a sautata miki ke ma.
A gidan mijinki, ko kuma me, idan ba a sautata miki ba, za a sautata miki ma yarinyanki a gidan mijinta. Rayuwa ne is very simple, ka yi ma mutane abin da kai kake so a yi maka. Ku daina takura yara, ku daina hana auren da Allah ya riga ya sa cewa haka ne. A banza kuna mutuwa idan akwai rabon ƴa mace, amma kun kasa hankali. A banza auren ku na mutuwa akan ba gaira ba dalili, amma kun kasa ganewa because you're filled with pride. Kin dage sai yayanki ko ƙaninki ya auri wani, ke za ki zauna musu? And in kika duba irin wannan, ba wanda ya sa su gaba su wallahi za su yi aure. It baffles me when I see bitches doing that. Mata za ka gansu kamar suna da hankali, ashe kwakwalwan ba komai a ciki. Kin hana wace aure, amma naki kina so ta auru, kina mamaki aka yi wani ya ke turo, to kin hana naki, kin hana wani ya turo. Mu yi ma juna fatan alkhairi, nan ne kawai za mu ga alkhairi da kanmu. Ka wulga alkhairi ba ka cire rai ma cewa wani zai zo ya maka alkhairi. Wallahi za ka ga alkhairi ya zo maka in hundred folds saboda ka yi da zuciya ɗaya. Ku daina sa matan ‘yan uwanku a cikin raɗaɗi da zafi. Ku daina, ku dinga sautata kalamanku, ku yi musu abin da kuma za ku so a yi muku idan kuna gidan miji. Kuna tunani idan da a yi musu haka ko in an muku haka ku kuna gidan har yanzu, idan ma ba zai faru akan ki ba, zai faru akan ƴarki, zai faru akan yaran ƴan uwanki. Duka wa ya ja? Mu ne matan, mu ne. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta fa, akwai turaruka, akwai komai da komai, akwai hair cream, akwai turaren fesawa, akwai na ruwa, akwai su humra and everything. Don't forget to call, don't forget to text. Za mu tura maka ko ina ne ma. Na gode, a huta gajiya. Abu guda huɗu da zai sa ki iya mallakan zuciyar mijinki da sauƙi. Barkanmu da warhaka, sunana Nana Khadija. So yanda nake gaya muku kullum, na ce muku muna talloli, in kuna da haja da za ku saida ku zo nan, mu za mu yi muku da cikin money, wato ɗan kankanin kuɗi, za mu yaɗa wa duniya duk abin da kuke so, kuma za mu zama point of contact gare ku da masu siyayyan kayan ku. So yau ina son in magana abu huɗu da zai sa ki mallake mijinki, saurayinki, waye ne na kusa da ke. Abu mai sauƙi ne. Kuma the thing is, kullum idan aka ji mata, in aka ji an ce mallaka, mallaka, mallakan nan, mata sai su dinga tunanin ko kuma asiri ne ko wani abu ne. Ba asiri ba ne. It's not asiri. Idan kika duba, idan kuka duba matayen da sun yi succeeding, yau ga su a gidan mijinsu, kila ba su da kishiya ko suna da kishiya amma suna zaman lafiya. In kika tambaye su menene gishirin zaman auren ku, ba za su ce maki malami kaza ba ne, a'a. Me suke ce muku? Ku tuna abin da ake ce muku idan za a kai ku gidan mazaje kuna kuka, ana ce ku yi haƙuri. Haƙurin nan shine sirrinki na mallake mijinki. Haƙuri shine gishirin zaman duniya. Duk yanda kike a rayuwa, you have to be, ki zama mai haƙuri. You have to be patient. Ya zamana cewa a cikin lamurorinki ki dinga haƙuri sosai. Saboda ko a gidan iyayenki kike ko a ina kike, you need haƙuri to go on with your life. So da yawa zaka ji ana ce ga abin da zaki mallake miji shi, ga wannan, ga wannan. I don't believe in those things. Abubuwan nan ba sa Nana da kasa. Menene abubuwan da za su sa har mijinki ko saurayinki ya zamana cewa shi ya yarda da kai, ke kuma yana son ki, kuma duk inda aka je ke ɗin ne? Na ɗaya shine haƙurin dai da na gaya muku. Ba yanda za a yi rayuwa ba tare da haƙuri ba. Ki zama mai haƙuri, ki zama mai biyayya, ki zama wacce za ta zama backbone na mijinta. Idan mijinki ya zo da matsala ne, sit him down, calm him down, give him a shoulder to cry on. Ku yi abin ku ku biyu. Namiji yana son macen da za ta ba shi a listening ear. Ba wai ki ta prrr, no, are you willing to listen? Za ki ji abin da zai faɗa? Kowane namiji yana so in ya dawo gida a tambaye shi yaya, how was your day? Menene menene ya faru? Amma ba namijin da yake son matan da it's all about herself. Ka dawo, wallahi yau kaza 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 kaza. No, you need to ask your man, how was your day? In yana da matsala ne, sit him down, give him a shoulder, give him a shoulder to cry on.
Ki nuna mishi cewa cikin daɗi, cikin ba daɗi kina tare. Ni idan na ji ana maganar mallaka, sai in ga kamar kina so ki mai da mijinki ya zama kamar TV, ke kuma ne mai remote. Or you want to be a zombie, you want to make your husband ya zama kamar zombie. Zombie da ba su da left and right. In na ji na mace ta ce ina so in mallake shi, that's what comes to my mind. Amma na san tabbas akwai matan da za su ce ni ina son mallake shi sai na ce zauna nan, zauna nan. Does it make sense? Abin ya muku daɗi akwai? No. But me, abubuwan nan da kuke magana, you need to be patient, number one. Number two, you need to be supportive. Support your man. Dan na ce support, no mean say ba.